أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Litinin, wadda ya daidai da 17 ga watan Ramadana, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, ya yi daidai da 17 ga watan uku miladiya 2025, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rijalus Sunna, da ke nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan sura mai albarka, Suratul Luqman, wadda in mai sauraro bai manta ba, muna nan a cikin abubuwan da ya shafi maganganu akan abun da ya shafi ayoyi da Allah subhanahu ta'ala ke magana akan abun da ya shafi bauta masa shi kadai da kuma abubuwan da yake da alaka da shi. Za mu tashi yau, za mu tashi kan aya na 22: wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwatil wusqa wa ila Allah aqibatul umur. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى، وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره، إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا، إن الله عليم بذات الصدور.
Na'am. Allah subhanahu ta'ala ya ce wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwatil wusqa wa ila Allah aqibatul umur. Allah ya ce wanda ya miƙa wuyarsa ya mai da al'amuransa zuwa ga Allah, yana bautawa Allah shi kadai, kuma yana kyautata ayyukansa, kuma yana bin shari'a da Allah ya turo manzon Allah da shi, lallai faqad istamsaka bil urwatil wusqa, lallai yayi riko da mafi ƙarfin igiya wanda yake shine bautawa Allah shi kadai, kuma Allah ba zai masa azaba ba a ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu ta'ala bayan ya gama mana bayani game da abin da ya shafi labari da muke ji da game da abin da ya shafi bauta masa shi kadai, sai kuma ya ƙara ba mu labari game da abin da ya shafi cewa wanda ya yi riko da abubuwan da yake na la ilaha illallah da kuma bauta ma Allah shi kadai, to lallai zai tsira a nan duniya kuma zai tsallake a ranar tashin alkiyama. Shi yasa malamai sun yi maganganu game da abin da ya shafi wannan aya, wa man yuslim wajhahu ila Allah faqad istamsaka bil urwatil wusqa wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa musin. Imam Isma'il Suddi yake cewa ai yana kyautatawa cikin addininsa. Muqatil ibn Sulaiman yake cewa me shi ma yana kyautatawa abin da ya shafi addininsa yayi dan Allah. Wajahahu ai me wa likullin wajhatun, Allah ya ce wa likullin wajhatun huwa muwalliha, ai kowanne yana da abin da yake na addininsa. Akwai wanda ya riko na addini abin da ya dace, wasu suna kiristanci, wasu suna musulunci, a musulunci ma wasu suna harkan wasu hanyoyi daban wanda ya saba ma Allah. To kowa wanda yayi wannan, to shi ma dai yana nan zuwa ga Allah subhanahu ta'ala zai koma dole sa ko yaki ko ya so. Yani ai kullun ahlud din wa huwa musin ai fi amali, yana kyautatawa wajen ayyukansa. Ya ibn Sallam yake cewa ai wajahatu fi dini, akan abin da ya shafi me addinin sa. Abdullahi dan Abbas yake cewa faqad istamsaka bil urwati wal wusqa ai wa huwa muhsin wa qala la ilaha illallah, wanda ya ce me la ilaha illallah ya musulunta, to lalle yayi riko da babban igiya wadda take ita ne mutum zai tsira a nan duniya da kuma lahirarsa. Mujahid ibn Jibr yake cewa Wannan na daga cikin abin da ke tabbatar cewa me wanda ya riko da la ilaha illa shine me wa asbaqa alaihi ni'mahu zahiran wa batina, ai huwa la ilaha illa huwa urwatul wusqa wa hiya al-ikhlasu din. Shine me ita ne igiya mafi girma wadda mutum ya riƙe ta zai tsira, kuma ita ne tabbatar da cewa me bauta ma Allah shi kadai. Shi yasa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata, ya ce me liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Al-Fadl bin Iyad yake cewa me ayyukum akhlas wa aswab, waye ne yayi dan Allah kuma yayin da manzon Allah ya zo da shi, kuma yayi me wanda yayi aiki dan Allah amma bai yin da manzon Allah ya ce ayi ba, to bai da lada, Allah ba zai karɓi wannan aikin ba. Wanda yayin da manzon Allah ya zo da shi amma bai yi dan Allah ba, shi ma aikinsa bai karbu ba. Sai dole yayi dan Allah kuma yayi da manzon Allah ya ce ayi. To wannan shine abin da yake zai bi shari'a wanda zai tsira a nan duniya da kuma lahirarsa. Haka Muqatil ibn Sulaiman yake ce mai faqad akada bil urwatil wusqa ay allati lan qitama laha, qisama laha, lan qita'a laha, wa ila Allah aqibatul amin. Wannan igiyar ba za ta taba yankewa ba. Duk wanda ya riƙe Allah to ya tsira a nan duniya da lahira. Babu abin da yafi mafi girma a ce mutum ya riƙe Allah. To shi uba Allah subhanahu ta'ala in ka riƙe shi ka gama. Shi yasa Ibn Kasir a cikin littafinsa yana ba da labari yake cewa me ai wa huwa ai al-ikhlasu al-amal, al-ikhlasu lahu al-amal, yin abu dan Allah kuma da yin aikin, wal qiyadu li amrihi, ka dinga bin al'amuran Ubangiji da ya umarta ayi, wattiba'i shari'atihi, kuma ka bi abin da yake shari'an da Allah ya ce ayi. Walidhalika qala wa huwa muhsin, saboda haka Allah ya ce mai wa huwa muhsin, yana mai kyautatawa, ai fi amalihi bittiba'i ma bittiba'i bihi ma amara bihi wa tarki ma naha anhu zajaran. Sannan ne shine ya aikin abin da aka umarce shi yayi, kuma ya bar abin da aka ce ba a buƙata, kuma yana mai barin wannan abin yana ganin mai dole ne a gare shi. Faqad istamsaka bil urwatil wusta, ai faqad akadha mawsuqan min Allah muta'ayyinan annahu la yu'adhibuhu. Lalle ya karɓi, ya riƙe babban igiya wanda Allah ya yi alkawari kuma mai ba zai masa azaba ba a ranar tashin alkiyama. Lalle wanda ya riko da wannan ya tsira. Wa ila Allah aqibatul umur, kuma ga Allah ne al'amura duka suke komawa. Wa man kafara fala yahzunka kufru, kuma wanda ya kafirce kar ya damu ka. Manzon Allah kai ya Rasulullah, kafirci mai kafirci, karyatawa mai karyatawa, kar ya dame ka. Ga Allah duka za su koma dole su, ba wanda ya isa ya ce me ba zai koma zuwa ga Allah ba. To ga Allah za su koma, saboda haka kar ka damu, kar ka daga hankalinka, kar ka ce a'a dole ne sai sun yi imani. A'a, Allah subhanahu ta'ala me ya ba yana rarrashin manzon Allah ne cewa kar ya daga hankalinsa. Akwai waɗanda za su yi imani za su bi shi, akwai wanda za su ci gaba da abubuwan da yake da bukatuwa na imani da sauransu. Allah yana ba da labarin cewa wanda ya mai dalili na mafi imani da kuma abin da ke tabbatar da cewa ni'imar da Allah subhanahu ta'ala ya bayi, kuma mumunai su mai da al'amuransu zuwa ga Allah, suna abun da yake kyautata ayyukansu da kuma bautawa Allah, suna dogaro ga Allah, kuma wa fawwada amruhu ilaihi, suna mai da al'amuransu zuwa ga Allah. Wa yuhsinuna fi ibadati wa aqwalihim wa af'alihim, kuma suna kyautatawa wajen ayyukansu na ibada da kuma faɗan maganganun da suke faɗa, kuma suna jin tsoron Allah. Wal ma'ana annahu anna man yaqda'u wa yanqadu li shari'ati Allah bil ikhlas bi dinihi wa ittiba'i lima ja'a bi rasul sallam faqad aslama lillahi wajhahu, faqad aslama wajhahu lillahi fa salaman min al halaki fa hadha bin najati. Lalle wanda ya bi da al'amuransa zuwa ga Allah, ya bi abin da Allah yake so, kuma ya tabbatar da cewa addinin Allah shine mafi girma abin da zai bi, ya bi abin da manzon Allah ya zo da shi, to lallai ya tsira da halaka na ɗaya, ya kuma tsira a nan duniya da lahirarsa. Allah zai tsiratar da shi a ranar tashin alkiyama. Wa man aslama wajhu lillahi, al-ihsan fi jami'il ibadat, kyautatawa duka cikin ibada da mutum ya kamata yayi, wal qiyam bi huquqihi, da kuma tsayuwa akan haƙoƙin ibadan. Wajen sallah ka kiyaye haƙoƙinsa, wajen zakka ka kiyaye, duk wani abin da Allah ya ce ma wajibi ne ka yi shi, ka yi ƙoƙari ka sauke iya abin da zaka yi. Fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gurgurdu inda za ku iya. Wal ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yara. Kamar inda ya zo hadisin Abu Huraira da hadisin Abdullahi dan Umar da hadisin Umar dan Khattab da sauran wasu sahabbai da suka rawaito wannan hadisi mai tsayi wanda ake karanta shi, ittala alaina rajulun shadid bayad siyab la yura alaihi asad safar wa la ya'rifu minna ahadan. Wannan hadisin yana da tsayi. To manzo Allah muka su tabbata a gare shi da aka tambaye shi mal ihsan, sai ce me? An ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shine ka bautawa Allah kaman kana ganin sa, in kai baka ganin sa shi yana ganin ka. Ka ji a ranka cewa in kana bautawa Allah yana ganin ka dama, in kai baka ganin sa shi yana ganin ka. Shi yasa muka ce wanda yake son ya saba wa Allah Sai ya kiyaye wasu abubuwa tukunna daban, ya kiyaye cewa zai saba wa Allah a wajen da mai ba inda Allah ya masa, ba inda yake ne yana bare ci abincin Allah da Allah ya tsarar da su ba, bare sha ruwan Allah ba, sannan kuma ba zai zanna inda sama ta masa rumfa ba, kuma ba zai zanna kan doron ƙasan da Ubangiji ya shimfiɗa ta ba, ya ɓuya kuma inda Allah ba zai gan shi ba, sai ya saba masa. Wannan ba zai yi ba. To mutum ya dinga jin tsoron saba wa Allah, kuma bauta da yake yi cikin ibada yana ganin cewa kamar yanzu wannan ita ce ta ƙarshe a rayuwarsa, wadda in ya yi ta yanzu yana ganin cewa ita ce ta ƙarshe rayuwarsa, ba zai taɓa mai bayan ita ba zai tsallake ba a rayuwarsa na duniya da lahira. Ta yi wannan sallah da ya yi ita ce na ƙarshe, ba zai sake samun dama ya wani sallah ba. Wannan duka mutum ya dinga bijiro da wannan a cikin rayuwarsa. Wa huwa tamassuku bi dinillahi ta'ala, shine riko da addinin Allah. Ka riƙe cewa addinin Allah shine mafi a'la, baka da wani abin da yafi addini. Saboda haka duk wani abin da zai zo in ya saba ma addini zaka watsar da shi. Duk wani abin da ya zo in ya ci karo da addini, to mutum ya ga cewa zai iya haƙuri ya bar shi na har abada a rayuwarsa. Saboda me? Saboda ya saba ma Allah, ya ci karo da abin da yake na addini. Faqad akadha bi awsaqi sababin mawsuli ila sawabillahi wa ridwanihi, lalle yayi riko da mafi girman igiyar da Allah zai bashi sakamako, sannan kuma zai yarda da shi. Shamilul mutawakkil, sha'anul mutawakkil ala Allah, kuma wanda shine sha'ani na mai, shine hanyoyi na masu dogaro zuwa ga Allah da bauta masa shi kadai. Allazi akadha bi asbabi, suka yi riko da sabuban da zai sa Allah ya yarda da su. Allah zai yarda da kai, amma ka bi sabuban da Allah zai yarda da kai. Shi yasa hadisi manzo Allah barka su tabbata a gare shi yake cewa me hadisul qudsi, wala yazalu al-abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu. Bawa ba zai gushe ba yana ta kusanta na da nafiloli, me abin da aka wajabta masa yana sauƙi, yana kusanta na da nafiloli hatta Allah ya ce me hatta haina so shi. In na so shi kuma sai ya zama mai jinsa, bare ji abin da yake sabon Allah ba, zai zama ni ne jinsa, ni ne ganin sa, ni ne abubuwan da me duk abin da zai yana ganin Ubangiji na ganin sa, yana kyautata bautawa Allah da sauransu. Shi yasa a cikin littafin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani na Sheikh Ibn Shehu Tijjani yake cewa ai ne ya kawo wannan hadisin sai ya canja, sai yake ce mami hatta kuntu, sai na zama shi Allah. Wa inna ne wala yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu fa idza ahabbtuhu kuntuhu, sai ce fa idza ahabbtuhu kuntuhu, in na so shi bawan sai in zama shi. Kaga bawan ya zama Allah kenan. To wannan mummunan fassara ce. Kuma wannan hadisin babu wannan ruwaya da ta zo da cewa me kuntuhu ɗin nan, in bayan a cikin Jawahirul Ma'ani da ya kawo ta a ciki. Wannan mummunan bala'i ne da masifa da yake ciki, kuma har abada ba zai kushi ana magana akan wannan mummunan aqida ba. Har iya lahaja ta ƙarshe da mutum zai a rayuwarsa dole ne magana akan wannan mummunan abubuwa, saboda sun saba wa Allah, kafirci ne karara. Kuma wanda suke bi in suna bi a cikin ala basiratin, to wannan kafirci ne, su sani cewa a mummunan hanya suke da sauransu. Lalle mutum yayi riko da asbab da zai kai shi wajen yardan Allah. Wa hitiyati li nafsihi fa amsaka bi hablil quwwati matin, kuma yayi ƙoƙari yayi riko da wannan igiya mafi girma wacce take mai alquwwatul matin. Ma amara ma'murun inqita'iha, wadda me ita wannan ba ta me ba a me kana da imanin da me ba za ka samu yankewanta ba. Wanda ya riko da Allah har abada ba zai samu yankewa ba. Shi Allah in ka riƙe shi to har abada baka tunanin kana buƙatuwa zuwa ga wani. Wa huwa yatadullu min shaqi fa ka'annahu akadha mu'min musiqan min Allah la yu'adhibuhu, kaman ka riko da wani mai yaqinin cewa Allah ba zai ma azaba ba in dai ka bauta masa shi kadai, kuma ka yi riko da hanyoyin da yake na bautan kayi dan Allah, ka bi abin da manzo Allah ya zo da shi, to wallahi ka sa yaqini a ranka Allah ba zai ma azaba ba. Allah ba zai ma azaba ba, Allah zai tsere da kai, Allah zai ma rahama insha Allah. Wa ila Allah wahdahu tasiru kullu umur, kuma ga Allah dukkan al'amura suke komawa. Fa yajzihum muhsinina ala ihsani, Allah ya saka ma wanda suke kyautatawa cikin kyautatawansu, wal musiina ala isaihim, wanda suka saba kuma fa Allah ya saba musu da sanadin sabon. Allah ya ce me bala man aslama wajhahu ila Allah wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce tabbas wanda suka yi me riko da al'amura, suka mai da al'amuransu zuwa ga Allah, kuma suna masu kyautatawa, suna da sakamako wajen Ubangiji, kuma ba su tsoro, ba su da tsoro a nan duniya, kuma ba za su fada cikin firgici na ranar tashin alkiyama ba. Wannan na daga cikin abubuwan da duka ke tabbatar ma da cewa me wannan ayoyin da sauransu suna tabbatar ma da cewa me Allah shine mafi a'ala da kuma abin da yake da alaka da sauran abubuwan da yake da ciki da sauransu. Munasabar wannan aya Da ta zo da abin da ke ciki da sauransu, cewa me Allah ya ba mu labari game da kafirai inda suke jayayya da manzon Allah, suna jayayya da shi kuma suna me, suna yin abubuwan da me ya saba wa Allah da abin da yake da alaƙa me da abin da yake ciki. Sai Allah ya ba mu labarin cewa kuma me, to wanda ya miƙa wuyarsa zuwa ga Allah, yake bauta ma Allah shi kadai, yana tabbatar da bautan wa Allah, to shi ya tsira a nan duniya da lahira. Allah ba zai kama shi da me, da abubuwan da yake da alaka da shi ba. Alama yalqahu min iradin. Sannan me Allah ya bada labari kuma abinda manzo Allah yake samu na me, na kafirai wanda suke cutar da shi da mummunan abin da suke masa da sauransu. Allah ya ce masa me yayi haƙuri da abubuwan da ke da alaka da shi da sauransu. Duk wannan na tabbatar mana cewa me, bauta ma Allah shine mafi a'ala da bawa zai yi a nan duniya da lahirarsa, wanda shine me zai tsira kuma zai tsallake, bayi da ƙalubale a komi abin da zai tsira da me zai fada a cikin da yake ciki. Allah ya ce wa man kafara fala yahzunka kufruhu, wanda ya kafirci ka damu da manzon Allah me, ai anna man istamarra ala kufrihi ba'da an balagat risalatana, bayan Allah ya ce me, bal ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fama ballagta risalata, ka isar da abin da me Allah ya aiko ka da shi. To bayan manzon Allah ya isar kuma suka ƙaryata suka ƙibi, to manzon Allah aka ce masa kar ka damu da wannan, kar ka damu, kai dai ka isar, fasda bima tumar wa aridu anil mushriki, ka isar da umarnin da Allah ya baka kawai shine me. Allah ya ce wala tuhzin ala kufrihim, Allah ya ce kar ka damu da kafircin su, fa innal amruhu lillahi naqidun fihi, lalle al'amarin su zuwa ga Allah yake kuma Allah zai kama su game da wannan. Wa man lam yal'afu minna li'annahu ma'khudun bi amrihi, so wanda bai koma zuwa ga ya bauta wa Allah ba, to Allah ya ce lalle za mu kama shi da aikin sa, wa mujizun alaihi, kuma za mu saka masa abin da yayi mummuna. Wa qad addannatu ma alayka, lalle kai me adami, faqad addat ma alayka, lalle ka isar da abin da yake me yake gare ka ya ayyuhar rasul, kai manzon Allah, min al balagat wad da'awat, kuma da isar da sako da kira zuwa ga Allah da kai. Wa alaina hisabu wal jaza, Allah ya ce kuma gare mu mu hisabun su yake, kuma da sakamakon mu za mu ba su. Wallahu alimun bima takunu sudur, kuma Allah shine mafi sani abin da yake cikin zukata, wanda suka ɓoye, wanda suke rufewa, duk wani abin da ke cikin zukata da abin da ke kai kawo, Allah shi yake sani da shi. Babu wanda me zai ce shine mai abin da yake ganin ya san abin da ke cikin zuciya da sauransu. Wa isarul ta'ati lishaitan, da kuma bin da'a ma shaitan da suke ala ta'atillahi game da me rashin da'a wa Allah. Shi yasa me Allah ya ce wa minan nasi man yujadilu, kaga da Allah ya ce wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin min ay mubayyinan yadurru, wanda mai a fili yake shaitan da yake cutar su. Qalu bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, Allah ya ce musu me, ai kaga me suka ce suna wannan, sai Allah ya kawo kuma wannan maganan yana ci gaba da ba da labarin abin da suka yi da sauran abubuwan da yake da alaka da shi. Allah ya ce numatti'uhum qalilan summa natarruhum ila azabin ghalis. Ka karanta wannan aya. Na'am, bismillah.
نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce numatti'uhum qalilan summa natarruhu ila azabin galis. Za mu ba su rayuwa ɗan kaɗan a nan, za mu ba su su ɗan yi rayuwan abin da yake ciki. Muqatil ibn Suleiman yake cewa me numatti'uhum qalilan ay fi dunya ila ajlihi, za mu ba su su ɗan rayu a nan duniya gurgurdun ajalinsu. Wani zai yi shekara 50, wani 100, wani sama da haka. Allah ya ce za mu ɗan ba su dama. Summa natarruhu ay nasurhu, sallana mai ce daga bayan mu sai mu su tafiya su sai su tafi zuwa ga azaba, ila azabin galid, ya azaba wadda take mai raɗaɗi mai tsanani wacce za su fada ciki. Yahaya bin Sallam ce numattuhum qalil ay fi dunya ila mautihim, a rayuwarsu na nan duniya zuwa ga mutuwarsu. Summa natarruhum ila azabin galid ay ila jahannama, za su je su fada wutar jahannama ne na har abada ne ita wannan wutar jahannama da za su fada cikin ta. Wannan na gwada mana cewa lallai Babban abu ne da me za su fada ciki. Allah yana ba da labarin amman aslama wajhahu lillahi wa huwa ikhlasun amali lahu. Bayan Allah mai ya ce nimatuhum qalilan summa nataruhum ila azabin galid. Bayan Allah ya ba da labarin wanda suka mika al'amuran su zuwa ga Allah, suka kyautata da ayyukan da suka yi da sauransu, sai Allah ya ce nimatuhum qalilan ay fid dunya summa nataruhum ila jahannam, sai mu bi me da su zuwa jahannama. Ay fa yadhi'uhu sahibu mushaqqatun ala nufusi, zai fada cikin tsanani a cikin ransa. Alladhina innal ladhina yaftaruna ala allahi al-kadhiba la yuflihun mata'un fid dunya thumma ilayna marji'uhum thumma naziquhum al-'adhab ash-shadid bima kanu yakfurun. Allah ya ce wanda suka karyata Allah a nan duniya, Allah ya ce za mu ba su dama na wani lokaci kaɗan a nan duniya, sannan daga baya su dawo kuma wajen mu, mu jefa su azaba wadda take mai raɗaɗi na har abada, kuma shine sakamakon wanda suke kafirce mu Allah subhanahu wataala. Wannan na daga cikin mafi girman abubuwan da suke yi wadda Allah zai kama su da shi a ranar tashin alkiyama. Wa sawfa yamattu hadha al-kuffaru fi dinihim mata'un qalil. Allah zai bar su cikin rayuwarsu na kafirci a nan duniya dan rayuwa kaɗan ne. Yaqda'u bihim, yana dan yaudarar su, za su mi yukadi'una Allah wa huwa khadi'un, suna ganin suna yaudarar Allah ne kuma amma Allah ya bar su ne, ba su yi yaudarar Allah ba, Allah ya bar su ne yana so ya kare musu hanzari. Summa takunu nihayatun faddan, sannan ƙarshen su ya zama mai mummunan rayuwa. Fa yadfa'u ilaina, Allah ce sai su dawo zuwa gare mu, la yamliku irda'u hina yarju ilaina fa nukbiruhum. Ba wanda isa ce zai kame ba zai koma zuwa ga Allah ba. Duk wanda ya zo duniya na akwai wanda ya ce ba zai bar duniya ba, ba wanda isa. Dabaransa da wayansa ba abin da zai hana shi ya bar duniya. Shi yasa aka samu wani American yana ganin cewa shi yana da kuɗi da sauransu, yace yana so a je a gano me yasa ake mutuwa, ko nawa ne zai biya saboda a hana mutuwan nan. Wani kuma kwanaki da ya mutu da kuɗinsa da wasu kuɗaɗe da motoci, motarsa wata mai tsada da sauransu, ya ce a tona rami a busune shi da ita. Haka aka tona rami da dukiyar da komai aka busune shi. To musulunci ba zai yarda da wannan ba. Yanzu musulmi ya mutu sai ce yana buƙata in ya mutu a siyo yadi na alhariri wanda ya fi komi tsada a sashi a ciki, sannan a sashi a cikin kabarin da ya fi komi tsada, a masa kaza, a masa kaza. Ba za a masa wannan ba, saboda almubazzaranci ne, saboda bari amfane shi da komi ba. Me zai amfane shi shine ayyukansa. Shi yasa wasiya da yake mamaci zai yi na sabon Allah ba za a yi ba, amma wasiya da yake mai ba na sabon Allah ba za a yi. Wasiyar da kuma zai cutar da magada shi ma ba za a kaddamar ba. A ce yana da 200,000 ne zai bar duniya, sai ce a ba mu wani 50,000, wani ma a bashi 50,000, wani a bashi 50,000, sai a bar magada 50,000. Ya ce a ba za a yi wannan ba, saboda akwai cutarwa a ciki, akwai cutarwa a ciki. To akwai wanda za a yi kaddamar, akwai wanda kuma ne ba za a yi ba. To Allah zai ba su labarin kuma abin da suka yi munana, kuma Allah ya musu azaba game da abin da suka yi. Ya man fa kufur man kafara, manzo Allah ya ce mai kuma ba za su iya kafir, ba za su iya tarewa ba kai manzon Allah game da kafircin da suka yi kuma akan batan da suka yi. Wala tadhhabu nafsaka alaihi hasara, kar ka damu da cewa ka damu da abun da suke yi da sauransu. Allah ya ce mai fa inni sanantaqimu minhu ajilan aw ajilan, Allah ya ce sannu da mu kama su a yanzu ko kuma zuwa jimawa. Inna Allah innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun mata'un qalilun fid dunya thumma ilayna marji'ukum wa nunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sannan Allah subhanahu ta'ala bayan ya gama ba da labari akan abin da ya shafi wannan, sai kuma Allah ya canja mana wani labarin da yake da alaka da kuma mene Allah ya tambaye su. Inda zaka tambayi kafirai duk wayannan wanda suka yi wannan kafircin suka kibin Allah su sauransu, ya Allah ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah qul alhamdulillahi bal aktsaruhum la ya'lamun. Allah ce inda zaka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasai kuma wa yake da mallakan su, za su ce me? Allah ne. Sai Allah ce qul alhamdulillah, ka ce dukkan godiya tabbata wa Allah, bal aktsaruhum la ya'lamun, da yawa yawan su ba su fahimtar mene abin da yake na bautawa Allah shi kadai. Ai kaga sun tabbatar da cewa waye ne yake haliccin sammai da ƙasai, Allah ne. To me zai hana su bauta wa Allah shi kadai? Ba za su bauta masa ba. Kuma me ai sun tabbatar da cewa me annahum mab'usuna, tabbas da a me da tashe su. Haka Yahya bin Sallam ya ce tabbas sun san cewa me annahum mab'usuna, tabbas za a tashe su. Muqatil bin Sulaiman ya ce me bi tauhidillahi, sun tabbatar da tauhidin rububiyya na Ubangiji, cewa Allah ne mai halittar ji da gani da kashewa da rayawa, Allah ne mai yi. Duk wannan Allah ne mai yi. A wasu ayoyi daban-daban Allah ya faɗa mana wannan labarin. Duk wannan na tabbatar da cewa musu me Allah ne mai halittar sammai da ƙasai, Allah ne mai kashewa da rayawa, duka sun tabbatar Allah ne mai yi. To amma meye ne ya hana su su bauta wa Allah? Su ce la ilaha illallah ne kawai, ba su faɗa ba.
Sai zama sun mai da al'amuran su zuwa ga me? Wajen wanda ba Allah subhanahu ta'ala ba, sai suke bauta ma wanda me? Wanda Allah ba. Wannan mummunan abu ne. Allah subhanahu ta'ala na bada labari game da wannan mushrikai, ai cewa innahum ya'rifuna anna Allah khalaqa as-samawati wal ardi wahdahu la sharika la. Shi Allah shi kadai ya halicci sammai da ƙasai, bayi da tarayya a cikin halittun wa'annan abubuwa. Wa ma hada ya'buduna ma'ahu shirkan, bayan haka kuma suna bauta ma wanda ba Allah ba. Ya tarifuna annahu khalaqahu lahu, kuma suna tabbatar cewa Allah shi ya halicce su, wa malikin lahu, kuma shine mai mallakar su. Wa lihadha qala wa in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaquluna la, qul alhamdulillah. Ay idza ma qamat alayhi al-hujja bi itirafihim, kuma hujjan zaka tabbatar musu da cewa me? Allah shine mai bauta musu, shine mai ya halicci wannan abubuwan. In ka tambaye su za su ce eh, Allah ne ya halitta. To saboda me yasa ba za ku bauta masa ba? Ai ba za su bauta masa ba. Bal aktsarum la, ai qala lillahi ma fis samawati wal ardi, ai huwa khalaqahu wa mulku. Za su ce eh, Allah shine mai mallakan su da sauransu. Sai Allah ce inna lillahi inna Allah huwal ghaniyyul hamid. Ai Allah shine mawadaci akan duk wanda ake gode masa wanda ba shi ba. Wa kullu shay'in faqirun ilayhi, duk wani wanda kake gani anan talaka ne a wajen Allah. Yasa Allah ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, duka halittu ma Allah yake nufi cewa me? Talakawa ne, kuma Allah me? Shi ɗin nan shine mawadaci wanda bayi suke da bukatuwa zuwa gare shi. Amma ba wani Allah ba a bukatan komai a wajen kowa, kowa ke da bukatan komai a wajen Ubangiji. To Allah yana ba mu labarin cewa duk wannan abubuwan da suka tabbatar din da komai baya sa su su je mi su bautawa Allah shi kadai. Suna komawa suna kafirce mu Allah subhanahu ta'ala game da abin da ya shafi me su bauta masa shi kadai, ba za su yi wannan ba. Yana daga cikin abubuwan da malamai suka faɗa game da dalilin wannan me cewa dallatul ayatu ala anna nasu fi akhirati fariqani. Wannan aya da muka karanta na baya ta tabbatar cewa me mutane a nan a lahira kashi biyu ne. Na farko akwai da za su shiga aljanna, na biyu akwai da kuma me su wuta za su shiga. Faman akalasa ibadatahu wa qasada ila Allah ta'ala, wanda ya bauta dan Allah kuma yayi wannan abun yana neman lada wajen Allah, wa atqana amaluhu, ya kyautata ayyukansa, bi annahu Abdullahi, kuma lallai shi bawan Allah ne, ka annahu yarahu, Allah kaman yana ganin sa, fa in lam yakun yarahu, shi in baya ganin Ubangiji, fa huwa minan najina alladhina akadhahum mawsiqatul muttaqina min Allah. Lalle yana daga cikin wanda suka riƙe da igiya wanda me za su tsira a nan duniya, a ranar tashin alkiyama ma kuma suna daga cikin wanda Allah ba zai musu azaba ba. Wa man ankara wujudillahi, wanda ya inkarin samuwan Allah, wa ankara wahdaniyatahu, kuma ya ƙaryata cewa Allah ba shi kadai ba ne wajen bauta, fa ashraka bihi ghaira, kuma ya hada Allah da wani, fa inna Allah yujizihum wallahu alimun bi kulli ma asra abdu wa a'lanahu. Lalle Allah me zai musu azaba sanadiyan wannan, zai saka musu. Lalle Allah mafi sani ne game da abin da ya shafi me na bayi na boyansu da abin da yake na bayyanansu. Wa innal baqa'ul alam fi dunya qalil, lalle da rayuwar mutane a nan duniya ɗan kaɗan kaɗan ne. Ba wanda zai ce ma akwai wanda zai fi shekara 2000 a nan duniya, ba wanda ya taɓa yin shekara 2000 a duniya. Ba mu sani ba a tarihi wanda ya taɓa shekara 2000, sai dai wani ƙarya da ake faɗa wai wata ta Malmatu wanda ta yi shekara 60,000 a 363 da wata 3 da sati 3, wani tatsuniya da aka faɗa. Wannan duk ƙaryar banza ce, bai da asali a musulunci. Wannan na daga cikin abubuwan da me mutum duk wanda yake nan duniya dole ne ya bar duniya. Fa hum yatamannawna fihi muddatan qalilan, zai zama yatamatta'una muddatan qalila fiha muddatan qalila, za su rayu ne a nan duniya me na wani lokaci dan kaɗan. Summa suquhum wa yaljihum wa yalzimuhum ila azabin shadid, kuma za su koma su fada azaba mai radadi a ranar tashin alkiyama. To wannan ayoyi da suka zo, wala in sa'altahum, Allah ya ba koma yana ba mu labari game da abun da ya shafi me, inda zaka tambaye su game da abubuwan da ya shafi bautan Allah da sauran abubuwan da ke da alaka da shi, da su za su me za su tabbatar ma da cewa Allah shine ya halicci sammai da ƙasai ɗin nan. Summa ankara ayyuhal mushrikun ma Allah ghaira fi ibadatihi muqirruna wa mutarifuna bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliqu hadha al-kawn. Wanda suke cewa Allah uku ne, ko kuma Allah ɗayan cikin biyun uku ne, ko kuma su ce Annabi Isa Allah ne, Maryam ma Allah ne, Allah ma Allah ne, ko kuma su ce Allah yan Trinity kenan, da wanda kuma suke cewa komi Allah ne, dukkan sun tabbatar da cewa me Allah shine mai halittun shi ya halicci sammai, shi ya halicci ƙasai, kuma shine mai mallakan su.
Suna da yaƙinin haka. Kuma abin da ke tabbatar musu da haka, ba a samun wani ƙasa komin kafircin da take ciki a ce shugabanni guda biyu. Duk kafircin da take ciki ma ba za a ce shugabanni guda biyu ba ne. Dole akwai shugaba guda ɗaya ne wanda zai ba da umarni a yi, zai umarnin a hani a bari. Sannan sai a samu wakilan da za su taimaka masa wajen mai isar da sakonninsu, su ne gwamnoni da sanatoci da sauransu. Wannan duka shine ko ina ake samu a duk duniya, sai dai masu mulkin gargajiya wannan daban, su ma dai akwai shugaba dole guda ɗaya ne, amma babu inda zaka samu shugabannin ƙwaya biyu ne. Wannan na tabbatar cewa mai su kansu ba su ganin a zama shugaba guda biyu a samu zaman lafiya. To ina ga wanda yake mai mallakan komi da komi da bayi, shine mai a ce shugaban a ce guda biyu ne ko uku ne, zai yi hankali ba zai ɗauka ba. Komi na tabbatar cewa wahadaniyan Allah shi ke saukar da ruwa, shi ke azurtawa, shi ke kashewa, shi ke rayawa, kuma duk wani abin da ke kai kawo Allah ne ke ga dama ya tafi. In kuma Allah bai ga dama ba wanda isa ce zai yi. To amma duka wannan suna karyatawa, suna inkari, amma suna tabbatarwa Allah cewa shine ke da mallakan wa'annan, amma ba su bauta masa shi kadai. Mutarifuna bi anna Allah huwal khaliqu hadha al-kawn, duka sun ce Allah ne yayi, bal fihi ma wa ma fihi, da abin da ke cikin sa duka. Fa hadhihi as-samawati wal ardu antum tuqirruna bi dama'irikum wa alsinatikum wa ta'rifuna bi fatratikum anna Allah ta'ala khaliquhum. Suna tabbatar da cewa da harcen su da fitrarsu da komi suna tabbatar cewa Allah ne ya halicci wa'annan abubuwan duka. Wa antum la tad'una khalqahu, amma kuma ku ba za ku bar wanda ke halittansa ba, ku zo ku bauta masa shi kadai. Walan yaɗu ahadan khalaqahu, kuma ba wanda ya taba kirkirarin cewa shi ya halicci sammai da kasai. Fir'auna duk kafircin da ya ce da ana rabbukum al'ala ma me bai ce shi halicci sammai da kasai ba, bai taba faɗin wannan magana ba. Duk kafircin Fir'auna bai taba cewa shi yayi ruwa da yake ake shuka da sauransu ba, bai taba faɗin wannan ba. Ashe shi ma ya tabbatar da wannan abubuwan da yake ciki. Hada wa ila an yurasul arda wa man alaiha, har zuwa ranar da Allah zai gaje ƙasa da abin da ke cikinta. Falimadha hadha at-tanaqud, to saboda me yasa ake samun wannan kurakuran da ke ciki, ake samun naƙasu cewa ku kun tabbatar da Allah ne mai halittan wannan, kuma saboda me yasa ba za ku bauta masa shi kadai ba? Wa hadha al-khalqu dalilun ala ma'asilati al-amn aman al-aini wa la yahtaju ila limujarrad an-nazari. Wannan komi ido ya gani, ba dole sai an ce kai dubi akan abubuwan da yake ciki ba. Ganin sammai da kasai kawai ya ishe ka ka gane Allah ne kadai ya halicce su, kuma ba za ka buƙaci cewa dole sai an kawo ma wani abin da zai tabbatar da wannan abin ba, babu. Fa idza sa'altahum, in ka tambaye su, man khalaqa hadha al-kawn bima fihi, wa ya halicci sammai da kasai nan da abin da yake cikin su, fa yaquluna Allah, za su ce Allah ne. Fa idza qalu zalika, in sun faɗa ka, wa alzama anfusahum bi iqrar, su kansu sun tabbatar da wannan. Fa qila lahum, sai ka ce musu alhamdulillahi alladhi alhamdulillahi ala ilzamikum hujja, dukkan godiya tabbatar Allah cewa ku kuka tabbatar da hujjan cewa me Allah ne ya halicci wa'annan abubuwan da sauransu. Wa qiyamud dalilu alaikum, dalili kuma akan ku, min anfusikum min ghairi ta'alikum wala taraddud, walhamdulillahi ala izharil haqqi wa ibtalil kufri. Sai ka ce dukkan godiya tabbatar Allah da ce me shi ya tabbatar da gaskiya kuma me ya tabbatar da kafirci mummunan hanya ne. Shi yasa ko da kiristoci yan mission da suke cewa Allah uku ne, babu ta inda za su tabbatar da wannan magana a cikin Bible ko kuma cikin wani abu. Hatta a Bible din babu inda Allah ya ce Allah uku ne. Tunda a cikin Bible din ya zo cewa cikin Ishaya ya zo cewa me Annabi Isa da yake raya mutane da sauransu, aka ce masa, aljanu suka ce masa kai dan Allah ne, kai Allah ne, ce a'a ni bawan Allah ne. Suka faɗi wannan magana. Ya ce musu ni bawan Allah ne. Duk wannan shi yana tabbatar cewa me mal masihu ibn maryam illa rasulun qad khala min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulana at-ta'am. Allah ya ce al-masihu Isa dan Maryam ba komi ba ne shi sai bawa ne na Allah, da shi ma'aifiyarsa ma baiwa ce ta Allah. Kana ya'kulana at-ta'am, Allah ya ce duka sun kasance suna cin abinci. To wanda yake cin abinci ina za a samu wani abin da yake na bauta masa? Yana da bukatuwa da zai ci na yunwa, zai sha ruwa. To ashe yana da bukatuwa ga wannan. In ma cewa Allah ya samar da shi iya da ma'aifiya ne kaɗai ba ma'aifi, To ai annabi Adam shi ya fi cancantan abauta masa shi kaɗai, a ce ma shi ne Allah. Saboda Allah ya samar da annabi Adam ba uwa ba uba aka samar da shi. Allah ya samar da shi ne mai kun fayakun. Shi yasa Allah ce inna masala Isa inda Allah ka masala Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Haka Allah ne ya ba da labari. To duk wannan na tabbatar da cewa wahadaniyar Allah shi kadai ne. Shi yasa in duk abin da zaka yi tambaya a gare su ba za su iya ba da ansa akan wani abin da yake ciki ba. Malai ce huwa alladhi yajibu an yufarrid bil ibada, shine mafi girman da yabe ya wajaba a bauta masa shi kadai Ubangiji akan kyautata masa wajen bauta masa. Fa ka'annahum la ya'lamuna idza la tujadu samaratu li hadha al-iqrar. Kamar ne kace ne ai ba su sani ba, saboda sun tabbatar da wannan iqrarin su ya tabbatar da cewa Allah ne ke da wannan. To saboda me yasa da yawan su ba su sani ba suka ki kauce? A sun sani, kafirci ne kawai me da kin bautawa Allah. Sai ka ce alhamdulillahi ala hadha al-iqrar al-qahr, wannan godiya tabbata Allah ne, wannan iqrarin dan dole ne suka yi, Allah ne ya sa su dole suka yi, ba wai da son ransu ba. Amma dalilin kaunu fa da'awatuhum laysat ala al-haqqi wa aktsaruhum la ya'lamuna al-haqqa, da yawan su ba su san abin da yake na gaskiya ba. Wala yuqaddiruna ma lahu alhamdu wash-shukr haqqan qadarihi, ba sa tabbatar da cewa me godiya wa Allah tabbacin cewa shi yafi cancantan a gode masa kuma me a kan ni'imomin da yawa bayi da sauransu. Falidhalika ashkarahum minhu ghayruhu faqad Aqaba ibrat al-qur'ani bi lafzin aktsaruhum, ai da yawa cikin larabawa fi waqtin nuzul min kana ala tauhidi hanifiyatul muslimin, da yawa wasu daga cikin an samu cikin larabawa da yawansu suna shirka suna hada Allah da wani, amma a cikinsu a lokacin da Allah ya saukar da wannan an samu wadda suke me suna bautawa Allah shi kadai. Misali irin su akan addinin Annabi Ibrahim, akwai irin Zaid bin Amr bin Nufayl. Zaid bin Amr bin Nufayl yana daga cikin wanda suka fita neman addini, sun rasa ina za su samu wani addini da su bautawa Allah shi kadai. Su sun tabbatar da cewa Qurayshawa akan abin da suke na bautan gumaka ba daidai ba ne. Saboda haka suka fita yankin neman abin da ya shafi addini, suka je suka haɗu da wani fada cikin Yahudawa, ya ce masa yana neman addini ne da za su bauta wa Allah shi kaɗai, da shi da sauran wasu abokansa. Ya ce masa eh, in dai za ka yi addininmu na Yahudanci to lallai dole sai ka haɗe wani yanki na fishin Ubangiji. Ya ce masa to ai ni daga fushin Ubangijin muka ƙi, muka guda, muka komo, muka zo muke neman abin da yake da dace. Sai ce ba zan iya ba, sai bar wannan. Ya ce sai me dan yi? Ya ce sai dai na kai addini Annabi Ibrahim shine Hanifiya, bauta ma Allah shi kadai. Sai ya rabu da shi, ya je ya haɗu da wani fada na Kirista. Ya ce masa yana son addini zai yi na Kiristanci. Ya ce masa a in ainal Yahudu ka, ya ce masa la'ana, la'antan Ubangiji. Da ya zo ya samu Kirista ya ce masa ya ka ɗebi la'anta na Ubangiji in za ka iya. Ya ce a to ai daga la'anan Ubangijin muke kaucewa. Ya ce masa to lallai in dai kana son kai addini shine addinin Annabi Ibrahim, shine Hanifiya. Sai ya dawo garin Madina, a garin Makka suka zo suka ce to su suna kan addinin Annabi Ibrahim Hanifiya. Yakan zo cikin ɗakin Ka'aba ya ce jama'a ku sani dukkan ku akan bata kuke, wallahi ni kaɗai muke kan addini, ni kaɗai nake kan addini, addinin Annabi Ibrahim. Ashe wannan na tabbatar da cewa me akwai addinin musulunci a lokacin ma tun kamun zuwa manzon Allah. Amr bin Nufail kuma ya bar duniya tun kamun ma manzon Allah aiko shi, da shi da Qais da Warqat bin Nawfal. Wa huwa wasful am yatanawaluna halal bashar jami'an ala muddat at-tarikh. Sune suke ta neman ya za su yi mai su bauta wa Allah shi kadai a cikin tarihi. Fa inna sawadul azam, wannan manzala da yake cewa sawadul azam, wannan al'umman da suke mafi girma ɗin nan su ne mai al'azam al-yawm la yuwahhiduna Allah ta'ala. Ko da mutum ɗaya ne za a ce mai yana bautawa Allah shi kadai, to za a ce masa sawadul azam. Imam Ahmad ibn bin Hanbal aka ce masa me waye ne urwatul wusqa a wannan lokacin da muke ciki, waye ne wanda yake mafi, wanda yake kan hanya, wanda yake kan daidai, wanda za a bi shi? Yace masa me Abu Hamza as-Sukkari huwal jama'a. Yace Abu Hamza as-Sukkari shi kansa jama'a ne shi kaɗansa. Wannan na gwada cewa saboda tsayuwa da ya akan tuta na la ilaha illallah da kuma abin da ke ciki. Wala rasi nasara fi da'wati tasalluf, sannan hatta nasara da suke cewa me Allah uku ne, awul qawlu bin nubuwati al hululiyya wal ihad wa nahwi zalika, da kuma me cewa a akwai annabta baya me da wannan mummuna abu me Da bauta ma wani wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba. Kuma na tabbatar da cewa me dalili ne ke gwada ma cewa Allah subhanahu wata'ala shi kadai ne wanda yake da abun abauta masa shi kadai. Wannan na tabbatar mana cewa me shi kadai ya cancanta abauta masa. Sai Allah ya ce me lillahi ma fi samawati wal ardi inna Allah huwal ganiyyul hamid. Mulkin sammai da kasai duka na Allah ne, kuma Allah shine mawadaci kuma alhamidu mafi godiya da za a gode masa. Shi yasa Allah ya ce me lahul hamdu fil ula wal akhirah. Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Ubangijin sammai da kasai shine Allah subhanahu ta'ala. Allah ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma hal ta'lamu lahu samiyya. Shin wani wanda kake jin yana cewa shi ma yana da irin wannan suna na Allah ko kwatankwacin cewa me shine mai mallakan sammai da kasai? Akwai mai irin wannan suna? Ko akwai mai irin wannan kamanceceniyan? Babu shi. Allah shi kadai ke da mallakan sammai da kasai da abin da ke cikinta. Duk ma halittu mallakan Ubangiji ne. Wannan na tabbatar cewa me Allah ya ce me wa ma damat ayyuhal mushrik, muddin dai mushrikai qad aqarratuhum bil fitratikum wa alsinatukum anna Allah ta'ala huwa al-khaliq hadha al-kawn. In dai kun tabbatar da dalili da komi, Allah shine kadai ya halicci wa'annan duka abin da muke gani da sauransu. Fa innahu yastalzimu mulku lillahi al-mutlaqa li kulli ma fi as-samawati wal ardi mulkan wa khalqan wa ibadatan wa ijadan wa tadabburan wa taqdiran. To lalle in kun tabbatar da haka, to ku tabbatar da cewa Allah shine ne mai mamallakin komi da komi, shi ya kamata a bauta masa shi kadai, shi ya kamata a tsaya a kula da bautansa shi kadai a nan doron ƙasa da kuma sammai da ƙasai. Babu wanda zai masa alaka da cewa me shi ma wai yana ganin cewa shi da mulkin wani abu a nan duniya, babu shi. Dan wani mulki da Allah zai baka na lokaci ne, amma mulkin komi a hannun Ubangiji yake, shi ke da halittu da komi abin da yake ciki da sauransu. Fa jami'u ma fi samawati wal ardi fi qabdatillahi ta'ala, duk abin da ke sammai da kasai yana cikin hannun Ubangiji ne. Allah na ga dama ya dunkule ga lokaci ɗaya. La tanfa'u ta'atul muti, da'an mai da'a baya amfanar da Allah da komai. Wala tadurru masiyatul mu'si, mai sabon sabo, mai sabo baya mai Allah ba zai cutar da Allah ba. In wani zai ce bari ta sabo dan cutar da Allah, ba za ka cutar da Allah ba. Bari ka ta da'a wai dan ka amfanar da Allah da wani, ba abin da zai amfanar da Allah. Wa likulli mamlukan wa muksirin wa mudabbarin wa muftara ila Allah ta'ala, fala yastahaqu al-ibadatu illa Allah ta'ala. Duk wanda ake ce masa ana masa bauta ko ana masa da'a da sauransu, to bai cancanta a bauta masa ba. Allah shine mafi girman mawadacin da ya kamata a bauta masa, kuma Allah ya wadatu da wanda ake hada shi da shi. Allah ce ana agana shiraka wa ana shirk, man ashraka fihi ma iya ghairi, Allah ce taraktuhu wa shirkahu. Wanda yake ni din Allah ce ana gana shiraka, ni mawadaci ne ga wanda ake hada da su. Wanda ya da wani, duk wanda ya hada ni, Allah ce zan bar shi da shi da wanda yake hada da shi. Allah ce zan bar shi da shi da wanda yake hada da shi. Shi yasa Muqatil ibn Sulaiman ya ce me min al-khalqi al-ibada abduhu fi mulkihi, cikin bautan Ubangiji shine kadai, ala ibadati khalqihi, akan mai bautan wani wanda ba Allah ba. Alhamdulillah inna khalqihi fi sultanihi, kuma Allah ya dukkan godiya ta bata ne saboda me? Ai dukkan mulkin komai na hannun Ubangiji. Yahya ibn Sallam ya ce me? Ay istaujaba alaihim an yahmaduhu, Allah ya wajabta wa bayi me su bauta me su gode masa shi kadai. Haka ya ce me wannan na tabbatar da cewa me dallai Allah shine mafi girman abin da ya kamata a bauta masa. Ba wanda ya fi cancantan a bauta masa in ba Ubangiji ba, da abin da yake ciki, abin da yake da alaka. Ai Allah ce la yaqulunna Allah, ay la wada'a ad-dalil al-mani' min isnad al-khalqi ila ghairihi bihaythu ittara ila iqrar bi wujudihi. Qul alhamdulillahi ay ala zahir al-hujjati alaihim bi thubut al-tahmid. Tabbatar da me da godiya cewa Allah shi kadai fi cancantan a gode masa kuma a bauta masa shi kadai, da kuma abin da ya shafi a gode masa wajen bauta masa shi kadai, kar a haɗa shi da wani wajen bauta da sauran abubuwan da ke da alaka da shi da sauransu. Wannan na daga cikin abubuwan da ke tabbatar mana cewa me dalili ne ke tabbatarwa Allah subhanahu ta'ala shi fi cancantan abota masa, kuma bayi da wani abokin tarayya da za a faɗa masa wanda za a haɗa shi da wani abin da yake ciki da sauransu. Sai Allah ya ce walau annama fil ardi min shajaratin aqlam. Na'am.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن عزيز حكيم.
Na'am. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara ba mu labarin cewa walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamu wal bahru yamuddu min ba'di as-sab'ati afhurin ma nafidat kalimatullah inna Allaha azizun Hakim. Allah ya ce inda za a ce duka bishiyoyin duniya duka su zama alƙaluma ne, duk teku kuma su zama tawada ne, a ce ana rubuta mai a dinga rubuta kowanne, a dinga rubuta kalmomi da shi ana rubutawa akan abin da ya shafi kalmomin Allah, da duka tawadar da alƙalman za su ƙare ba tare da me an ƙare kalmomin da Ubangiji yake da su ba, za su ƙare ba tare da an samar ba. Wannan na daga cikin abubuwan da malamai suka yi maganganu a kai. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito yake cewa wannan aya kamar inda ya zo daga Abdullahi dan Umar ya ce wal bahru yamuddu ay raf'uha, a daga su duka, a ce babu su duka, wannan ruwan sun kare. Shi yasa aka samu daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa qala qala Rasul sallama ma sha'anul laha an yaqulu qala ar-rajul ya Muhammad taz'umu annaka utita al-hikma. Yace me ya samu mutane ne suke cewa ya kai manzon Allah, wai kana rai cewa an baka hikima, wa utitul qur'ana, kuma an baka alqur'ani, wa utina at-taurata, kuma mu an ba mu at-taura. Fa anzala Allah ta'ala, sai Allah ya saukar in walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam. Wa fihi yaqulu alima Allah aksara min dhalika, ilmu Allah aksara min dhalika, ai sanin Allah sama da haka yake. Wa ma utitu min al-ilmi fa huwa kasirun likulli lakum liqawlikum qalilun indi. Yace abin da kuke faɗa ku Yahudawa da Nasara, Yahudawa abin da aka ba ku dan kaɗan ne game da abin da aka bani. Abdullahi dan Abbas an rawaito daga gare shi ce me daga cikin Yahudawa ne aka samu wani zo a garin Madina ya ce ya Muhammad ara'aita qawluka, shin ka bani labari game da abin da kake faɗan nan, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, abin da aka bani na ilmi ba komai ba ne sai dan kaɗan. Iyana turidu aw qaumuka, mu kake nufi Yahudawa ko kuma mutanenka? Kala ce kalla, ya ce a ba haka ba ne. Qalu alastum tatluna fi ma ja'atkum ana, shin ba ku karanta abubuwan da ya zo muku gare ya zo muku a kaina? Faqad utina at-taurata wa fihi tubyanan kulli shay, tabayyana kulli shay, lalle an ba ku at-taura kuma me an ba mu mun san duk abin da yake ciki. Faqala innaha fi ilmi llahi qalil, ya ce lalle ya sani akan ilimin Allah dan kadan ne. Fa anzalallahu zalika, sai Allah ya saukar da wannan aya da cewa me wala in sa'alta wala inna walau anna ma fil ardi shajaratun aqlam. Haka ya sake zuwa daga Abdullahi dan Abbas in yake cewa me ijtama'at al-yahudu fi baitin fa sa'alu nabi sallama, lalle Yahudawa sun taru sun dinga zuwa suna tambayo manzo Allah lokacin da ya zo garin Madina. Suka taru suka ce manzo Allah, suka zo fa ja'u fa dakala alaihim, suka tambaye shi, fa sa'aluhu an ar-rajul suka tambaye shi game da abin da ya shafi jefewa akan jifa wanda me yana da mace sai yi zina, a musulunci a hukunci za a jefe shi, su ma hukuncin kenan. Sai aka suka tambayi manzon Allah game da wannan, akbiruni bi ilmuka, ka ba mu labari game da wannan. Fa ashara ila Abu Sawwar al-Awar, sai nuna wani mai Abu Sawwar al-Awar ya nuna shi, fa qala antum a'lamuhum, qala innahu yaz'umuna dhaka, shin kuna ganin kun fi sani shin yana rai wannan abun? Qala fa nashudukum bil misaq allati akadtum alaykum wa bit tawrat alladhi anzala ala Musa ma tajiduna fit tawrat. Ina hada ku da Allah, ina rantse muku ina hada ku da Allah da kuma kun yi imani da attauran da Allah ya ba mu Annabi Musa wanda ya saukar masa, shin ba ku samu a cikin attaura ba? Fa qalu laula annaka nashhadutuna bima nashhadu bihi ma akbarnaka ajidu fihi rajm. Yace lalle inda me mun samu a cikin ta akwai, to da ba za mu zo mu ce muna bukatan ka faɗa mana rajimu ba. Fa qada alaihi nabi sallama bir rajmi, sai manzo Allah ce me aje ayi jefe shi. Fa qara alaihim nabi sallama wa kaifa yahkumu wa kaifa yuhakkimunaka wa indakum at-taurat fiha hukm Allah. Sai Allah ce me ya za su zo su baka hukunci kuma me a cikin at-tauran ma akwai hukuncin Allah a cikin wannan abun ne ciki. Fa qala qara alaihi nabi sallam fa qala sadaqa ya Muhammad. Da ya karanta musu manzo Allah ce lalle kai gaskiya ya Muhammad, indana at-taurat fihi hukum Allah, eh tabbas a cikin akwai hukuncin a cikin Allah. Fa kana qabla zalika la yadhunnuna min annabi sallallahu alaihi wasallam shay'in. Daga nan me ba su sake zato manzo Allah wani zato. Fa nazala annabi sallallahu alaihi wasallam wa utitu min al-ilmi Illa qalila. Sai aka ce musu me? Ai Allah me sai saukar da cewa me? Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba a baku da ilimi na komai akan abin da yake ciki ba sai dan kadan abin da yake ciki wanda kuke sani. فاجتمع في ذلك البيت فقال رأسهم: يا معشر اليهود، لقد ظفرنا بمحمد. فأرسلوا إليه فجاء فدخل عليه فقال: يا محمد، ألست أنت أكبرت أنه أنزل عليك؟ وكيف يحكمونك وعندكم التوراة فيها حكم الله، ثم تخبرنا أن أنزل عليكم وما أوتيتم من العلم إلا قليلا؟ Sai suke ba da labari, shin manzo Allah, ba kai ne aka ba mu labarin abin da ke cikin taura ka ce an abin da baka na ilimi dan kadan ne? Fa hadha mukhtalifun, da wannan akwai saɓani. Fa sakata annabi sallallahu alaihi wasallam wa lan yaruddu alaihim qalila, manzo Allah bai ba su labari ba sai dan shiru, wala kasirin, bai ce musu kun. Fa nazalat annabi walau anna ma fil ardi min shajaratin, sai Allah ya saukar da wannan aya yana bashi labari abin da yake ciki. Wannan daga cikin abubuwan da malamai da yawa suka rawaito wannan magana, abubuwan da yake da alaka da wannan aya da abin da yake cikinta. Wa jami'ul khalqi kitaban, a ce duka kowane halittan Allah yana da littafi a hannunsa. Wa hadha al-bahr yamuddu fihi sab'atu abhurin misluhu, a ce akalla duk tekun da muke da su su dawo kaman guda 70 dukansu, a ce sun dawo irin su kaman guda 70, a ce an samu sun dawo bayan fa wanda muke da su. Famata ha'ula'i, duka wayannan abubuwan min duk abin da suke ciki wayannan duka a ce suna ciki, alkitabu kulluhum, duka su dawo littafai min. Wa kasratu hadhihi alaqlam kulluhum, mai duka wannan alƙalman a ɗebo su duka. Wa yunasibuna hadha al-bahr samaniya wa kalam Allah kama huwa la yanqusu, duka ce suna mai nasabta kalmomin Allah, to wannan kalmomin Allah mai ba zai samu nakasu a ciki ba, ba za a samu wani abu ba. Wa likullukum utitu at-taurata fihi shay'an min hikmati Allah, min hikmi Allah, wa dhalika fi hukm Allah qalilan. Fa arsala nabi sallallahu alaihi wasallam fa atahu fa qara alaihim hadhihi al-aya faraja'u farajamu maqsumuna bi shay'in. Sai suka zo da Allah ya manzo Allah ya karanta musu wannan, sai suka koma haka suka yadda da wannan abu da ke ciki. Ata ibn Rabah, Ata ibn Yasar yake cewa min daga hanyar Muhammad ibn Ishaq aka rawaito daga gare shi, yake cewa min daga sahabban manzo Allah ce nazalat bi Makka, ta sauka a garin Makka, cewa min wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ya'ani al-yahud. Falamma hajara nabi sallallahu alaihi wasallam ila al-madinati atahu ahbar al-yahud fa qala: ya Muhammad, alan yablugha annaka taqulu wa ma utitum min al-ilmi illa qalila? Wannan ayan ya sauka a garin Makka ne. Bayan an zo garin Madina kuma sai Yahuda suka ce, ba labari ya iso mu kana ce mai wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, ba baka na ilimi komai sai dan kadan. To yaya wannan magana da kake faɗa? Afa ayyatna min qaumik ummi qaumik, shin mai wa kalla qad ayantu? Fa qala: fa innakum tutluna annakum qad utitum at-taurata, lalle ku kuna karanta cewa an baku at-taura, wa fihi tibyanan kulli shay, akwai bayanin komai a ciki. Fa qala rasul sallama fiya fi ilmi llahi qalilan wa qad utina Allah wa qad atakum Allah ma anna ilmuhu bima anfa'ahu fa anzala walau anna ma fil ardi min shajaratin. Duk wannan hanyoyi ne ke tabbatar cewa wannan ayan tana da asbabun nuzul, abin da ya saukar da ita. Haka Ikrima ibn Ammar an rawaito daga gare shi, daga Abbas ibn Abbas, daga Dawud, yake cewa sa'altu ahli kitabi an ruh, ai ahli kitabi sun zo sun tambayi manzon Allah game da abin da ya shafi rai, a ina rai yake. Duk da tambayan kure ne ake manzon Allah. Sai Allah ya ce me? Wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Sai Allah ya ce me? Suna tambayan ka game da abin da ya shafi rai. To lalle rai wannan ilimi ne na Ubangiji. Allah ya ce ka sani cewa me, ban baka wani ilimi ba sai ilimin da yake dan kaɗan, abin da yake dan kaɗan. Faqalu tas'umuna annaka lan nu'ta min al-ilmi illa qalila, shin kana rai cewa ai kai ba a baka, ba a ba mu ilimi ba sai dan kaɗan? Wa qad utina at-taurata, kuma an ba mu at-taura, wa hiya hikima, kuma hikima ne a cikin ta. Wa man yu'ta al-hikma faqad utiya khairan kasira, kuma wanda aka bashi hikima lalle an bashi abubuwa da yawa mai girma. Fa nazalat walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamu wal bahru yamuddu. Duk wannan ayan tana tabbatar da haka. Ai wa ma utitum min al-ilmi fanajakum Allahu min bihi min an-nar, shine ƙaramin ilimi, shine me Allah ya tsayar da ku daga shiga wuta ku tsallaka, wa adakal janna, ku shiga gidan aljanna. Fa huwa kasirun tayyibun, shine abu mai girma wanda za ku samu na ilimi na daɗi a ciki. Wa huwa fi ilmi Allah qalil, kuma kan ilimin Allah kaɗan ne. Haka aka rawaito daga Ata ibn Yasar ya ce hadhihi al-ayat al-madaniyya, wannan aya madaniya ce, nazalat ba'da al-hijrati kama hakahu, kama inda ya zo cikin Sa'alabi ya rawaito wannan magana a cikin littafinsa. Qatada ibn Da'amat as-Sadusi al-Basri Abu al-Khattab yake cewa me al-mushrikuna innama hadha kalamun yushakku an yanfada fa nazala walau anna ma fil ardi min shajara fa yaqulu ay kana shajaratu al-ardi aqlaman, a ce duka bishiyoyin ƙasa su zama alƙalma ne, da kuma ƙarin Abin da yake ruwan teku da sauransu duka, shi ma ya tabbatar da wannan abun da yake ciki. Abdulmalik ibn Abdulaziz ibn Jurayj shi ma ya rawaito daga an rawaito daga gare shi cewa me wannan aya ta sauka kan haka, ya ce ma utitu min al-ilmi illa qalila, sai wannan ta zama ita ce abin da yake ciki da sauran abun da yake da alaka da shi. Sannan an rawaito daga Abdullahi ibn Amr bin As daga hanyar Mughira da Abu Ayyuba suke cewa al-bahru yamuddu min ba'di sab'ati alfin, ay tahta baharikum hadha al-bahr min narin wa tahtahu bahrun min ma' wa tahtahu bahrun min nari. A ce ne wannan teku da muke da shi, kasansa akwai wuta, kasan wannan wutan ma kuma akwai wani ruwa ne abin da yake ciki. Shi yasa wannan ruwan da muke gani, akwai ruwan da akwai wuta a ƙasarta. Haka suka fassara wannan ayan da yake ciki. Wa tatal bahru min nari, kuma akwai wani ruwan ƙasar mai akwai wuta a ciki. Hatta inda sab'ata afrin, aƙalla har zuwa ƙasa na bakwai, da ƙasar ruwan na bakwai din akwai wuta a cikinsa. Ibn al-Jawzi a cikin yake cewa daga Amr bin Abdul Malik, Abdul Amr bin Malik ya ce yaqulu law kana kullu shajaratin fil ardi, in a ce kowane bishiyar da take doron ƙasa, wal bahru, da kuma ruwan da ake da shi, lama fidal ma'u wa taksiratul aqlam qalilan an tanfidu kalimatul rabbi, inda za a mi rubuta a kalmomin Ubangiji da za ta kare duka mai ba za a samu ba. Al-Hasan ibn Abul Hasan al-Basri shi ma haka ya fassara, ya ce wa ma amara kadhalika li nafdi al-ma'ul bahri wa takassarat al-aqlam, duka abin da yake ciki da sauran da za a samu da abin da yake ciki. Haka aka nakalto daga shi Al-Hasan ibn Abul Ibn Yasar al-Basri. Isma'il Suddi ya ce shi ma ala ilmin Allah wa ijabi, cikin ilmin Allah da kuma abin da yake ciki. Muqatil ibn Sulaiman shi ma yake cewa me inda za a samu wannan duka a sa su cikin ƙasa, to da za su ƙare, kuma ba a samu cikin abin da yake ciki da zai ƙare ba da sauransu. Wannan aya tana da abubuwa da yawa a cikinta. Za mu haƙura mu bari saboda lokaci ya cin mana, sai mu bari gobe mu tashi akan ta, saboda abubuwan da ke cikinta abubuwa ne masu yawa wadda muna da buƙatuwa mu ji su don mu ƙaru da ilimin da yake cikinta da sauransu. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure muna roƙon Allah Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zama da kwanciyar hankali, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka mana maganin sa. Muna roƙon Allah ƴan uwa su albarka, akwai wanda yake cikin wani matsala, muna roƙon Allah a sashi, muna roƙon ƴan uwa su sashi cikin addu'a, Allah ya warware masa. Kowa da yake da matsaloli Allah ya warware masa. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai Allah ya karɓi rayuwar mu akan musulunci, Allah ya ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya karɓi rayuwar mu akan musulunci. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.